Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Gadar Tsautsayi, kashi na huɗu. Shiru suka yi baki ɗayansu. Roxy ta ce, "To ba ta da addini. Kar ta sake yi min goron addini, idan ba haka ba kuma in wani abu mara daɗi ya biyo baya, ita ce ta ja kanta." Shiru wajen ya ɗauka dan da alamu ran Roxy ya ɓaci, sai da ta ɓata kusan mintuna 5 tana danna waya sannan ta kalli David ta ce, "David, ya batun aikin da na baka?" David ya numfasa ya ce, "Ma na gano kusan komai da ya danganci jami'in. Sunansa Haisam Abdulmalik Madaka. Mai riƙe da muƙamin CSO a hukumar DSS, mutum ne mai matuƙar ƙwazo da ƙawazuci a aikinsa. Idan ya saka abu a gaba, to tabbas sai ya ga bayansa, sai ya yi nasara a kansa. Haka tarihinsa ya zo." Jinjina kai ta yi ta ce, "Ina jin ka mana, ci gaba." David ya gyara zama ya ci gaba da faɗin, sai batun iyalansa, ya yi aure shekarun baya, amma zaman shekaru 3 kawai suka yi da matar sakamakon matsaloli irin na cikin gida. Sun rabu yanzu haka. ‘Yarsa guda ɗaya mai suna Rashida wadda suke kira da Amna tana hannunsa. Dan murmushi ta yi ta ce, "Wow, that's very interesting, ina jin ka." Ya ci gaba da faɗin, ba shi da yaya ko ƙani, ba shi da uwa, ta rasu. Yana rayuwa ne tare da mahaifinsa Alhaji Abdulmalik Murtala Madaka, wanda ya kasance ɗan kwangila ne kuma cikakken ɗan kasuwa, amma harkokin kasuwancin nasa sun fi yawa ne a Abuja da Lagos. Sai kuma matar babansa Hajiya Mariya, ita kuma babbar likita ce da take riƙe da asibiti nata na kanta. Roxy ta jinjina kai ta ce, "Good job, David, a ina suke da zama?" "Suna zaune a Rocky Estate ne," ya bata amsa. Roxy ta ɗaga kafaɗa tana taɓe baki tana murmushi ta ce, "Good, ina phone number ɗin tashi da nace ka samo min?" David ya ce, "Na tura miki ta WhatsApp." Babu musu ta miƙe ba tare ta sake magana ba, ta fito zuwa compound ɗin gidan, tana kallon yadda gari ya fara wayewa, don an ɗan kwashi lokaci da gabatar da sallar asuba. Kamar mai nazari haka ta fara bin compound ɗin da kallo, kafin kuma ta ɗauke kai ta nufi backyard ɗin gidan kai tsaye. Maliya Estate. A yau iyalan gidan suna cike da farin ciki ne da kuma kewa saboda tafiyar su Iman zuwa ƙasashen da za su je karatu. Ita dai Ummi duk da yadda ta zama mujiya a cikin iyayen yaran, hakan bai hana ta ci gaba da kawo gudunmawa ta ko'ina ba. Kasancewar ta san suna son kayan zaƙi, tuni ta saka aka shirya musu dubulan da alkaki, sai kek da aka yi packaging ɗinsa a bokitai masu kyau. Da kanta ta yi sallama ɗakin Hajiya Rukayya, inda ake ta shirya kayan da za a tafi da su. Hajiya Sa'adatu da take zaune ita da Salim suna sake shirya kayan tafiyar tasu. Ta ɗago kai tana kallon Ummi game da amsawa. Tana murmushi ta ajiye bucket ɗaya da take riƙe da shi. Ita ma mai aikin ta da ta riko sauran biyun ta ajiye, tana murmushi ta dubi Hajiya Sa'adatu ta ce, "Hajiya, ga sunan, na ga yaran namu akwai son kayan zaƙi, shine na saka aka yi musu. Allah ya taimaka ya bayar da abin da ake nema." Surayya da take fitowa daga ɗaki, kasancewar ta fi kowa raini a cikinsu, ta buɗe ta ce, "An gode Ummi, amma da baki bayar an yi ba, mun riga da mun karɓo wanda aka yi mana already. Allah ya saka, amma da kin tafi da shi." Kallanta Ummi ta yi duk da cewa ranta ya soso, amma sai ta yi murmushi. Kafin ta kai ga magana Hajiya Sa'adatu ta riga ta da faɗin, "Amma abin da mamaki Hajiya Zainab. Na gani lokacin da Shahida za ta tafi zuwa karatun nata kamar baki yi mata wannan hidimar ta kayan zaƙi ba. Gashi na kasa yarda cewa kin fi son yaran mu akan yadda kike son ta. Dan dai babu munafunci, mu dai mun fi son yaran mu akan ta gaskiya." Hajiya Ruqayya da ta shigo ta duba Hajiya Sa'adatu da sauri, wadda ta mayar da hankali kan Hajiya Zainab tana kallon reaction ɗinta tana fatan ta tanka. Hajiya Ruqayya ta ce, "Kayya, ai yanda ta faɗa ɗin ne, ɗa na kowa ne, ita ma ai 'ya'yanta ne, ita ɗin mai iko da su ce. Hajiya, Allah ya amfana, an gode sosai, Allah ya bayyana Shahida." Hajiya Zainab ta yi ɗan murmushin yaƙi ba tare ta yi magana ba, ta juya ta nufi hanyar barin falon ba tare ta kula da kallon rainin da suka bi ta da shi ba. Da kallon banza Surayya ta bi ta, sannan ta dubi Hajiya Ruqayya tana faɗin, "Mami, wannan matar makira ce fa, sai wani sumi-sumi take yi don munafurci. Duk abin da take yi da sanin Abba ko ma na ce shine ya sa hale mata, amma wallahi ba za ta rinka taɓa ni ina ƙyale ta ba." Ta kalli bucket ɗin da Ummi ta kawo ta yi fatali da guda ɗaya, alkakin da yake ciki ya zube, ta ci gaba da sababi. "Yanzu haka ma wani barbaɗin ta yi a cikin wannan tarkacen da ta kawo kamar ana yunwa. Ni wallahi komai da ta kawo min ma mayar mata shi zan yi, ta je ta bawa ‘yarta yadda mugun abin da take yi wa 'ya'yan mutane ya koma kanta." Hajiya Sa'adatu ta dube ta cikin kwantar da murya ta ce, "Kwantar da hankalinki Surayya."
Surayya, babu wanda ya isa ya yi muku wani mugun abu a duniya. Yanzu ba sai an jima ba zan mayar mata da kayanta. Mu gaya mata ba ma buƙata gaba ɗaya. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Hajiya Ruqayya ta dube ta tace, a'a Hajiya Sa'adatu, kar ta haɗa mu da Alhaji fa. A maimakon haka gara mu zubar da shi a shara. Idan ma wani mugun abin ta yi, Allah ya mayar mata kanta kamar yadda ya mayar mata a wancan karan. Iman da ta fito daga ɗakin ta taɓe baki tana ci gaba da danna wayarta. Ita yanzu lamarin matar nan ya daina bata mamaki ma. Tsam Salim da yake kallon su ya miƙe ba tare da yayi magana ba ya fice daga ɗakin. Sauran suka bi shi da kallo. Hajiya Ruqayya ta ce, ji sha sha sha. Iman ta ce, manta da shi mami, zai dawo hanya ne. Na ga yana nuna cewa shi ɗin na Allah ne, mu kuma na shaiɗan ne ko? Cewar Surayya tana watsa mata wani kallo. Dariya Iman ta yi ta ce, oh Allah, ni fa ba da ke nake ba. Amma kin ga a bar maganar nan kawai, mu je mu ƙarasa shiryawa domin jirgin mu ya kusan ɗagawa. Babu musu suka miƙe suka shigo don ƙarasa shiryawa. Bayan awa guda suka fito cikin shirin su don tafiya, Ummi ma ta fito lulluɓe da katon mayafinta akan tsadaddan les ɗinta, ta dube su tana murmushi kafin ta ce, ‘'yan makaranta, to Allah ya kai ku lafiya, kun yi wa direban magana? Babu wanda ya kula ta sai Salim ɗaga Alhaji Rufa'i ya ɗago yana kallon ta cikin girmamawa ya ce, ba driver ba ne zai kai mu Ummi, momi ce sai mami da za su raka mu. Ummi bata damu ba ta ce, to shikenan babu matsala, a wacce motar za mu tafi ne? Kai tsaye Hajiya Atika da ta zo wajen ta ce, a'a Hajiya Zainab ba waje. Ta dube su fuska babu walwala ta ce, ko ce mu je ko? Hajiya Zainab sai mun dawo mu kuma. Jikin Ummi a sanyaye ta ce, to Allah ya kai ku lafiya ya ba da abin da aka je nema. Takwara Allah ya tsare hanya ya taimaka a yi ta dagewa ko Allah ya kawo babban rabo na alkhairi. Babu wanda ya sake kallon ta suka juya suka wuce suka bar ta a tsaye. Har sun yi gaba Hajiya Sa'adu ta dawo da baya tana duban ta fuska a daure ta ce, au sai haƙuri fa Hajiya. Kayan da kika aiko yaran sun ce ba sa ci, to kin san sha'anin yara shine kawai nace a zubar, amma an gode. Daga haka ta juya ta bar wajen ba tare ta sake sauraron Hajiya Zainab ɗin ba. Da kallo sake da baki ga lala Ummi ta bi ta da kallo kafin ta ja kafar ta jiki a sanyaye ta koma ɗakinta. Sai ta shiga sannan hawaye masu zafi suka wanke mata fuska. Da bas ta zauna akan kujera, hawaye masu zafi wasu na korar wasu. Bata damu da sharewa ba saboda yadda zuciyarta take tafarfasa da kuma raɗaɗi. Ba tana jin zafin zuciyarta kawai don abin da aka yi mata ba ne, har da tuna tilan ‘yarta da bata san inda take ba a yanzu haka. Ba ta da wani ɗa da za ta kalla ta ji sanyi na cin mutunci ko gorin da take fuskanta daga wajen kishiyoyi da dangin miji. ‘Ya ɗaya tilo ta haifa a duniya. Ita ma wata mummunar ƙaddara ta raba su da ita ta wata bahaguwar hanya, wanda hakan ya janyo mata kallon wulaƙanci da ƙyama tsakanin kishiyoyinta. Kowace da kalar yadda take bayyana zargin gazawa ta fuskar bawa ‘yarta tarbiyya. Ba ta da uwa, babu uba, babu yaya, babu ƙani. Yayarta guda ɗaya ce wadda tsawon shekaru 15 kenan da ta koma Egypt da zama. Har yanzu ko sau ɗaya ba ta taɓa kawo mata ziyara ba. Hakan bai bata damar sanar da ita halin da take ciki ba, a maimakon haka sai ma ta zaɓi ta yi ta addu'a babu dare babu rana. Da niyyar Allah ya dawo mata da farin cikinta da ta rasa, ko da a ce Shahida ba ta raye, Allah ya yi mata rahama, sannan ya kawo mata sauƙin wannan wulaƙancin da take fuskanta. Ta so ta ja yaran kishiyoyinta da na dangin mijinta waɗanda ƙaddara ta zaunar da su a waje ɗaya, amma hakan bai yiwu ba sakamakon bambancin da iyayen suke nunawa ƙiri-ƙiri. Yau da gobe tun yaran ba sa ɗauka har suka fara ɗauka, daga nan sai abubuwa masu kama da raini da wulaƙanci suka biyo baya. Tana sane da cewa idan ta kai ƙorafi wajen Alhaji Yusuf Maliya za a ɗauki mataki, amma hakan zai sake haifar da wutar ƙiyayyarta da baƙin cikin ganinta a gidan. Sannan kuma duk da hakan wasu ba sa yin abin da ya dace ɗin. Duk da tsanani irin na Alhaji Yusuf, kamar Surayya, har shakkar shiga shirgin yarinyar take yi ko da tsautsayi, don ma wata rana idan ta yi mata banza take yi da ita. Lokacin da Shahida tana gidan babu wanda ya isa ya taka ta ya zauna lafiya, ba ta shiga sabgar kowa, daga karatunta sai na bincikenta, amma muddin aka samu wanda ya raina mata uwa lamarin ba zai yi daɗi ba, musamman da ya kasance ita ce ta gaban goshin Alhaji Yusuf, ko ɓoye soyayyarsa a gare ta ma baya iyawa samsam. Dalilin haka ne ya janyo mata ƙiyayya daga wajen sauran 'yan uwanta na yadda mahaifin nasu yake tattalinta. Babu yanda Ummi bata yi ba ya daina nuna mata wannan soyayyar ƙuru-ƙuru, amma ya ƙi. Idan ya gaji sai ya ce, Zainab, na ga ke ma kina adawa da babbar 'yata magajiyata ko? Ko ke ma hassadar kike yi mata ne? Kishi kike yi da ita? Tun daga lokacin ta ja baya da su, saboda akan Shahida Alhaji Yusuf Maliya bai ƙi ya ɓata da kowa ba, hatta da mahaifiyarsa kuwa, wadda ta ɗora wa Shahida tsana haka nan babu gaira babu dalili.
Har zuwa yanzu Ummi tana kewar 'yar tata, duk da maganganu masu zafi da muni da ta fuskanta daga wajen mutane. Hakan bai saka ta karaya ba. A kowane lokaci tana fatan dawowar 'yar tata, tana fatan ta sake waiwayar ta. Idan ma ta Allah ya kasance a kanta, tana fatan Allah ya ji kanta. Rayuwa kenan, ko ina makomar cikin da ta zo da shi a ranar ta ta ƙarshe a gidan? Hawaye ne suka zubo mata a fili ta ce, "Allah sarki Shahida, ya Allah ka dawo min da Shahida lafiya, idan kuma ta bar duniya Allah ka yi mata rahama. Allah na san kana sane da ni, Allah na bar komai na rayuwata a hannunka, Allah ka yi min sakamako na alkhairi." Ta sanya hannayenta ta rufe fuskarta tana ci gaba da kuka a hankali. Rocky Estate. "Daddy, jiya fa baka kawo min chocolate ɗina ba, kuma ka yi min alƙawarin zaka zo min da ita." Kallon Amna Haisam yayi wadda ƙere-ƙere ta dasa masa rigima akan chocolate, ya ce, "Ho mama na, babu excuse ne wai? Ki koma wajen nanny ɗinki yanzu, zan tafi aiki. I promise yau zan zo da ta jiya da kuma ta yau, idan kuma kika ki sai na ki tahowa da ita. Daddy, ka ce ka yi alƙawari ko?" Ta faɗa tana kallon sa don tabbatarwa. "Yes my dear, na yi alƙawari. Ki koma ciki, bana son ki rinka wasa da school. Idan baki ci exam ba zan fasa siya miki new teddy." Shagwabe fuska ta yi tana faɗin, "Please Daddy." Ya ce, "To maza koma ciki. Ki gaya wa nanny ta ƙarasa shirya ke ki tafi wajen driver sai ya kai ki school ɗin. Ni zan wuce wajen aiki, sai na dawo ko?" Tana murmushi ta ɗaga masa hannu tana faɗin, "Daddy, Allah ya kiyaye hanya." Yana murmushi ya ce, "Amin sweetheart. Ke ma Allah ya kiyaye hanya." Ya ja motarsa ya nufi gate, yana hango ta ta jikin madubi tana ɗaga masa hannu tana murmushi. Yana fita daga Rocky Estate ya hau titi kenan ya ji ƙarar wayarsa alamar shigowar saƙo. Tashin farko bai yi tunanin komai ba, daga baya sai ya yi tunanin ko ɗaya daga cikin 'yan team ɗinsu ne waɗanda za su yi aikin kama Roxy. Don haka sai ya yi tunanin ya buɗe idan ya samu wajen tsayawa. Babu jimawa hold up ya riƙe su, ya tsayar da motar ya ciro wayarsa yana duba message ɗin da aka tura masa. Sabuwar namba ce. Bai yi tunanin komai ba ya buɗe saƙon. "Kafin ka yi tunanin shiga rayuwar wani, ka fara tsare taka jami'i, fatan nasara, NOCCM." Shiru yayi yana kallon wayar na ɗan lokaci kafin ya yi wani yunƙuri wani message ɗin ya ƙara shigowa. "Kada ka zauna kana nazari akan abin da ba shi da amfani, ka tuna cewa ba kai kaɗai kake rayuwa ba. NOCCM." Ko da ya gama karantawa, da gaggawa ya fara kiran layin amma ya ji shi a kashe. Yana ajiye wayar wani message ɗin ya shigo wayar amma da wata namba daban. "Ƙoƙarin kira kake yi ko? To kar ma ka wahalar da kanka wajen kira. Ba za ka taɓa samu ba, ka yi abin da aka saka ka kawai kaji." Da sauri ya tura wa Awal namba ɗin da aka kira shi kira na biyu da gajeren message. "Awal, yi min tracking wannan number please." Amma message ɗin yana shiga wani ya shigo wayarsa. "Bibiyar namba ɗin za ka yi? Kar ma ka wahalar da kanka, ba za ka samu ba." Yana kammala karantawa ya ja tsaki amma bai kai ga jan numfashi ba wani message ɗin ya ƙara shigowa da wata namba ɗin ta daban. "A maimakon wasarere da za ka yi da saƙona ko yunƙurin bibiyata, ina son ka tuna cewa akwai yarinya 'yar shekaru 5 da ta fita zuwa makaranta ita da direbanta mintuna kaɗan da suka wuce. Ya kamata a ce ka yi tunani a kanta." Cikin wata iriyar gegita da razana ya daki stiyarin motar tashi yana kallon wayar cike da kaɗuwa kafin ya yi azamar fara kiran layin direban Amna. Sai dai kuma wayar tana ta ringing amma ba a ɗauka ba. Hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi. Take ya mayar da akalar kiransa ga Musa. Musa yana ɗagawa bai jira komai ba a gaggauce ce, "Musa, please ka yi min tracking number ɗin Umar direban Amna." Musa ya ce, "I'm sorry sir, amma ba ni da numban sa." Haisam ya daidaita nutsuwarsa yana goge gumi ya ce, "Bari na tura maka yanzu." Ya faɗa yana kashe wayarsa. Babu jimawa ya tura, yana tura wa Musa numban sai ga message ta wayar direban Amna, "Don't bother yourself, wayar tana hannuna. Ka yi taron ‘yarka shine mafitarka. Idan ka gwada taurin kai kuma ka baƙunci lahira, kuma yanzu ka fara ganin hakan." Cikin wani irin tashin hankali ya fara sauke numfashi da ƙarfi kafin da ƙyar harshensa ya fusgo kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba tare tunanin komai ba ya juya akalar motarsa zuwa makarantar su Amna. A bakin gate ɗin makarantar ya yi parking, ya fito kai tsaye ya nufi gate ɗin makarantar, zuciyarsa cikin tsananin fargaba, a ransa yana addu'ar Allah ya tsare masa ‘yarsa ya yi masa maganin wannan azzalumar. A ofis ɗin headmaster makarantar ya sauka. Bayan sun gaisa ya buƙaci ganin ‘yarsa. Ba tare da headmaster ɗin ya kula da yanayinsa ba ya ce, "Rashida tana cikin class ɗinsu yanzu haka, bari a kira ta." Take ya aika aka zo da ita. Babu jimawa sai ga su sun dawo da ita. Amna ta taho da gudu ta ɗane shi tana faɗin, "Daddy, ka je aikin ne?"
Yanzu muka zo makarantar fa, a hanya wasu mugaye suka tare mana mota, ina ta kuka. Uncle Faruk ya ce na daina kuka, ɗaya har da ce min 'Beautiful baby, I love you.' Suka ƙwace wa Uncle Faruk waya suka tafi, shine Uncle Faruk ɗin ya ce na daina kuka, shine ya kawo ni makarantar." Shiru yayi yana jan ajiyar zuciya yana shafa kanta kafin ya ce, "To bari na koma ko? Ki wuce ki je ki ci gaba da karatu. Me ma kika ce kina so?" Ta ce, "Teddy da chocolate." Haisam ya ce, "Consider it done, ranki ya daɗe." Malamin da ya kawo ta ya ja hannunta suka tafi, ya dubi headmaster ɗin ya ce, "Idan direban ta ya zo a ce ya jira ni. Zan zo da kaina na ɗauke ta." Headmaster ya ce, "Okay sir." Daga nan ya yi musu sallama ya tafi. Wannan karin ko da yana driving da ya ji shigowar saƙo bai yi wasa ba ya duba. Sabuwar namba ce dai, cewa aka yi, "Na san yanzu hankalinka a kwance yake saboda ka tabbatar da cewa ‘yarka tana cikin ƙoshin lafiya ko? To ka kwantar da hankalinka saboda wannan ba hari ba ne, gargaɗi ne, gargaɗi ne na abin da zai iya faruwa idan baka daina bibiya ta ba, saboda" sai kawai saƙon ya katse. Shiru yayi yana nazarin saƙon na ɗan lokaci kafin ya kaɗa kai kawai ya tayar da motar ya ci gaba da tafiya don wucewa wajen aikinsa. Yana shiga ofis ya zauna a kan kujerar da ya saba zama, ya ɗauki shayin da aka kawo masa, babu daɗewa ya fara zuƙa a hankali yana nazari. Buɗe system ɗinsa yayi ya lalubo ɗaya daga cikin hotunan Roxy da ta yi a ƙasashen waje. Sanye take da suwaita baƙa da dogon wando jeans. Sai baƙin glasses da ta rufe ƙwayar idanuwanta, tana tsaye a cikin dusar ƙanƙara. Ya kai mintuna 2 yana kurɓar shayin yana nazartar hoton kamar mai son gano wani abu. Kafin ya yi murmushi ya ce, "Smart girl, I like you." Ya ture laptop ɗin gabansa ya janyo wayarsa ya fara ƙoƙarin aika kira. Bayan 'yan sakwanni kaɗan sai ya fara magana. "Awwal, ka same ni a ofis ɗina." Yana faɗin haka ya kashe wayar. Babu jimawa Awwal ya shigo, bayan ya sara masa ya ja gefe ya tsaya yana faɗin, "Morning sir." "Awwal, ya batun aikin da na saka ka ne?" Awwal ya sake sara wa Haisam sannan ya ce, "Sir, mun kasa samun location ɗin." Haisam bai yi mamakin jin hakan ba, don shi ma ya sani a shirye take. Abin da ya fi haka ma zai iya ji. A maimakon haka sai cewa ya yi, "Zauna mu yi magana, Awwal." Babu musu Awwal ya sake sara masa. Sannan ya samu kujera ya zauna. Haisam ya buɗo messages ɗin NOCCM ya nuna masa ɗaya bayan ɗaya. Mamaki sosai ne ya kama Awwal, ya ɗago yana kallon Haisam don neman ƙarin bayani. Haisam ya gyara zama sosai ya ce, "Yarinyar nan a shirye take fa. Babu wanda ya san cewa mu jami'an DSS muna bibiyar ta, yaya aka yi ta sani? Maybe akwai wani a cikin mu da yake kai mata rahoton komai, kuma zai iya zama ko ma wane ne. Amma ka san me na gano kuma nake tunani a kai?" Awwal ya girgiza kai yana faɗin, "Sai ka faɗa." Haisam ya ce, "Tana da babban team da suke gudanar da aiki tare, waɗanda suke taimaka mata don cimma burinta. Irinsu ne suka tare Amna da direbanta suka ƙwace masa waya a sigar gargaɗi." Awal ya sauke ajiyar zuciya, duk inda suke tunanin yarinyar nan to fa ta wuce haka. Amma sai ya ce, "To sir, ya kake ganin za a yi? Sannan kuma menene sabon shirinka tunda abin ya fara haɗawa da yarinyar da bata san komai ba?" Kai tsaye Haisam ya ce, "Babu gudu babu ja da baya. Hasali ma yanzu nake jin na ɗaura ɗamarar kamota. Yanda take jin cewa tana da wayan da yake jagorantar ta ta aikata laifi, haka nake jin ina da wayan da zan daƙile kuma na kama mai laifi." Ya miƙe tsaye ya ce, "Mu je zuwa, yanzu aka fara wasan." Maliya Estate. Ringing ɗin wayarta ne ya tayar da ita daga baccin da ta kwanta bayan ta idar da sallar walaha. Daga kanta ta yi tana duban wayar kafin ta janyo ta a hankali ta ɗaga wayar ba tare da ta duba suna ba. "Ummu Shahida, yau dai ga mu a Najeriya." Tuni ta wartsake ta nemi baccin da take yi ta rasa, jin muryar gudan jininta wadda ta rage mata a duniyar nan da za ta kalla ta ji daɗi. Ta tabbatar da a ce tana ƙasar da bata kasance cikin kuka da ciwon da take ciki ba a yanzu. "Yaya Saude, ke ce? Ke ce a garin? Allah sarki Yaya Saude, ashe za ku dawo ƙasar?" Ta faɗa da muryar kuka. Murmushi Hajiya Saudat ta yi, ita ma ta yi kewar ƙanwarta ta sosai, ta ce, "Muna ƙasar, jiya muka sauka, lafiya dai ko?" Kamar wadda take jiran wannan tambayar sai ta fashe da kuka sosai. Hajiya Saudat ta yi murmushi tana limshe idanuwanta ta buɗe ta ce, "Zainab, ba za ki girma ba dai da alamu ko? Menene dalilin kukan kuma?" "Haba autar Hajiya." Ummi ta goge hawayenta ta ce, "Zan zo yaya, zan zo yanzu yanzun nan. Kina gida ko? Babu inda zaki je ko?" Hajiya Saudat ta ce, "Eh, ina gida auta. Ai ko zan fita, in dai kika ce zaki zo, to zan tabbatar na haƙura da wannan fitar ko dan na faranta ran autar Hajiya, sai kin zo ɗin." Hajiya Ummi bata sake magana ba ta kashe wayarta. Daga nan kai tsaye Alhaji Yusuf ta kira ta sanar masa da fitar ta zuwa gidan Hajiya Saudat. Alhaji Yusuf ya ce, "Wow, masha Allah, ki ce ta dawo ƙasar kenan." Ummi ta ce, "Eh, ta ce jiya suka dawo." Alhaji Yusuf ya ce, "To babu matsala, a ce ina miƙa saƙon gaisuwa, sai mun zo."
Hajiya Ummi ta yi murmushi sannan ta kashe wayar. A ƙasa da awa guda Hajiya Ummi ta fito cikin shirinta na doguwar rigar lace, ta ɗora babban mayafinta yanda ya zama ɗabi'arta, ta faɗa mota. Driver ya ja ta sai gidan Hajiya Saudat. Hajiya Saudat ita ce ‘yar uwa ɗaya tilo ta Hajiya Zainab wato Ummi. Su biyu ne kawai iyayensu suka haifa. Sai da aka aurar da Hajiya Saudat sannan aka haifi Hajiya Zainab. Tsakanin Hajiya Zainab da babban ɗan Hajiya Saudat wato Ishaq wata 3 ne kawai. Sai dai suna da shekaru 2 da haihuwa Allah ya yi masa rasuwa sakamakon ciwon ƙyanda da ya yi. Bayan shi Hajiya Saudat ta haifi yara guda uku, amma duka ba su zo da rai ba, daga baya ma haihuwar ta tsaya mata baki ɗaya. Shekarar Zainab 5 Allah ya yi wa iyayen nasu rasuwa sakamakon haɗarin mota a hanyar sadawa daga tushensu wato garin Duwala na ƙasar Kamaru. Ita ma Zainab da suke tare a wannan lokacin ta ji ciwo sosai, amma da yake da sauran shan ruwanta a gaba sai ta samu lafiya. Saudat ta yi kuka sosai saboda rashin iyayenta. Daga baya ta dangana, musamman ma da mijinta yake tare da ita, ya nuna mata yanzu ba lokacin kuka ba ne, tunda Allah bai azurta su da nasu ɗan ba. Sai su rungumi Zainab ɗin kawai. Hakan kuwa aka yi, duk wani gata da soyayya babu wanda Zainab bata gani a wajen iyayen riƙonta ba, har ta kai shekaru 15 inda suka aurar da ita ga Yusuf Maliya. Yusuf matashin saurayi ne da karatun allo ne ya kawo shi Kano, yaro ne mai sauƙin kai da girmama manya, mai zafin nema da dogaro da kansa. Ya kula da Zainab sosai, sai dai ita ma shekaru sun ja har 10 Allah bai bata haihuwa ba. Hakan yasa ya auri matarsa ta biyu wato Atika, ita ma kamar Zainab babu wani batun haihuwa. Hakan yasa ya haƙura ya ci gaba da kulawa da matansa. Duk da rikicin da Atika ta so tayarwa bayan auren nasu, amma bata samu fuska a wajen Yusuf ba, saboda mutum ne shi mai zafi kuma baya taɓa ɗaukar raini. Cikin hukuncin Allah lokaci ɗaya Zainab ta fara laulayi sai ga ciki. Yusuf ya yi farin ciki irin wanda bai taɓa yi ba. Hakan ya sa ya ƙara ba wa Zainab ɗin wata kulawa ta musamman. Gashi kuma a lokacin harkokin kasuwanci suka buɗe masa sosai. Kamar wanda ake jiran ɓullar ciki a jikin Zainab ɗin, haka ya yi ta kashe kuɗi wajen siyan kayan jarirai da sauran abubuwan buƙata kamar ba neman su yake yi ba. Hakan ne ya sake rura wutar rikici a cikin gidan, sai dai kuma shi Yusuf tsayayye ne, baya ɗaukar raini samsam. Dalilin haka Atika ta saurara. Bayan Allah ya sauƙi Zainab lafiya ta sami ‘ya mace, ya je garin su ya ɗauko mahaifiyarsa da ƙannansa, har da bazawara da aurenta ya mutu wato Sa'adatu. Ƙaton gida ya gina don lokacin daidai gwargwado akwai wadata sosai, kowa ya yi masa nasa ɓangaren, har jaririya wadda ta ci sunan mahaifiyar Zainab ɗin wato Fatima, ake kiranta da suna Shahida, sai da aka yi mata nata ɓangaren daban. A lokacin ƙannansa maza Rufa'i, Habib da Aliyu kowa ya yi aure ya ajiye iyali. Shi Aliyu ma bai jima da yin nasa auren ba. Zuwan Innayo mahaifiyar Yusuf gidan ya sake tayar da sabon rikici. Ga takaicin sunan da aka saka wa jikar tata ta wajen babban ɗanta, wai ba sunanta ba ne. Don haka ta shiga tsakanin matan Yusuf ɗin don ta gwara kansu. Sai dai bata samu damar hakan daga wajen Zainab ba. Hakan yasa ta koma ta haɗe kai da Atika, wadda ta fuskanci bayan kishin da take yi da Zainab ɗin ma har da hassada. Mi sauraro, a nan za mu dakata sai ka biyo ma shiri na gaba.